Jama'a, assalamu alaikum. Yau bidiyon da na zo da shi, zan nuna muku yadda ake canja kala-kalar rubutu idan kana chatting a WhatsApp, wato font style kenan. Ba tare da ka je setting ka ringa zaɓo kala-kalar style ɗin da kake so ka yi amfani da shi ba. Kusan idan kana so ka canja font style, dole sai ka ringa zuwa setting ɗin waya kana ɗaukowa ɗaya bayan ɗaya kana amfani da su duk lokacin da kake so. To yanzu da an daina amfani da wannan. Idan kana so a cikin WhatsApp ɗinka za ka canja font style ɗin ba tare da ka je wani waje ka ɗauko shi ba. Idan ba ku yi subscribing channel ɗin ba, ku yi subscribing ta yadda da zarar mun sa bidiyo za ku same su ba tare da sun kuɓuce muku ba. So akwai application da muke amfani da shi, za ka je Play Store ka sauke shi. Wannan shine application ɗin da muke amfani da shi, Fonts Keyboard, Text Fonts and Emoji. So ka je ka sauke shi. Akwai irin application wannan da yawa, amma ku ɗau wannan ku sauke shi saboda ya fi sauran kyau. Na sa a description na bidiyon nan da kuma ɓangaren comment link da zai kawo ku nan wajen ku sauke shi. Idan ka sauke wannan application, sai ka shiga cikin shi. So wannan shine cikin application ɗin. Daga tsakiya za ku ga akwai settings, ka taɓa setting. So ka taɓa OK. So abubuwa guda biyu ake so a kai. Ga step 1, step 2. Step 1 shine enable fonts keyboard, taɓa wajen. So ga wajen kunnawa nan, ka taɓa wajen OK ɗin nan, zai kai ka setting. Ga font keyboard nan, sai ka kunna shi, ka taɓa OK, ka ƙara OK, kai baya. So ka yi enabling ɗinsa akan wayarka kenan. Step na biyu shine kai selecting ɗin shi, ka taɓa wajen, ma'ana ka zaɓe shi. Gashi nan, sai ka zaɓe shi. Please wait, gashi nan ya hau. So yanzu abin da za ka yi, ka je can inda kake chatting. So misali zan tura saƙo, hello. Kun ga wannan normal rubutu ne. To amma idan ina so, daga nan gefe za ku ga rubutu nan kala-kala. Duk font ɗin da nake so zan zaɓe shi, zan yi amfani da shi kuma zai yi lafiya. Misali na zaɓi wannan. Kun gane yayi? So ga su nan kala-kala. Misali duk wanda kake so zaka zaɓe shi, sai wanda kaga dama zaka yi rubutu da shi. Ga su nan duk kala-kalan rubutu. So bari mu gwada wannan. So ga su nan dai kala-kala. Wannan shine wato application ɗin da muke amfani da shi wajen yin wato ainihin chatting da duk irin font da muke so. So ina fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Idan kana da wata tambaya ko wani ƙarin bayani, ku yi min magana ɓangaren comment. Insha Allah zan ba ku amsa cikin gaggawa. Sai an jima, nagode.